Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa dangane da yaƙin da ake ƙoƙarin yi tsakanin sojojin Nijar da ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu, wanda a yanzu haka insha Allahu za mu kawo muku rahotanni game da yacca gwamnatin sojojin Nijar ɗin yanzu haka suka bazama neman goyon bayan ƙasashen yamma wa'anda su ma suke riƙe da mulkin soja a hannunsu. Baya ga haka, za mu kawo muku shin shugaba Muhammad Bazoum, hamɓararren shugaban ƙasar Nijar wanda yake a yanzu haka a hannun sojojin Nijar masu mulki, shin wane hali yake ciki? Sannan insha Allahu za mu kawo muku jawabin ɗaya daga cikin ‘'ya'yan Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wato Sayyidi Aminu Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda shi ma tare da shi aka yi wannan tafiya da malamai suka yi har zuwa ƙasar Nijar don neman sulhu da gwamnatin General Abdurrahman Tchiani, don neman sulhuntawa da ECOWAS ba tare da abin ya kai ga yaƙin soja ba. Insha Allahu duk ku biyo mu yanzu a wannan tasha tamu mai albarka ta Zumuncin mu TV don jin cikakken bayanin abubuwan da yake faruwa. A yanzu haka sojoji da ke mulki na Nijar na ci gaba da neman goyon bayan ƙasashen Afirka ta Yamma waɗanda su ma ke ƙarƙashin mulkin soja. Rahotanni sun bayyana cewa wata tawaga da sojojin suka tura ta isa Gini a ranar Asabar. Kafin haka, sabon ministan tsaron Nijar, Janaral Salifou Mody, ya isa Mali a ranar Juma'a cikin wata gajeriyar ziyara. Ƙasashen Mali da Burkina Faso da Gini da Afirka ta Yamma da ke Afirka ta Yamma dukkansu na ƙarƙashin mulkin soja kuma sun sanar da goyawa ƙasar Nijar baya. Har yanzu ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Afirka ta Yamma wato ECOWAS na ci gaba da yunƙurin diflomasiyya don sasanta rikicin siyasar, duk da barazanar amfani da ƙarfin soja don takawa sojojin ƙarƙashin Janar Abdurrahman Tchiani birki. A gefe guda kuma, fitattun mutane da ƙungiyoyi a Najeriya na ci gaba da nuna adawa da yin amfani da ƙarfi yayin da Shugaba Bola Tinubu a matsayinsa na shugaban ECOWAS yake jagorantar yunƙurin yin haka. A ɓangaren kuma halin da tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammadu Bazoum yake ciki, a yanzu haka likitan da ke duba lafiyarsa ya tabbatar da cewa shugaba Muhammadu Bazoum yana cikin ƙoshin lafiya, babu gajiyawa ko jikkata tare da shi a tattaunawar da shi likitan nasa ya yi da shi a birnin Yamai. Idan ba a manta ba, a baya dai shugaba Muhammadu Bazoum ya fito ya sanar da cewa sojoji suna ba shi busasshen shinkafa ne kawai yana ci, wanda wannan ne ya sa likitansa ya yi ƙoƙari ya same shi ya duba lafiyarsa, inda ya tabbatar da cewa lallai babu wata gajiyawa ko jikkata a tare da shi, yana cikin ƙoshin lafiya. A ɓangare guda kuma, a tawagar malaman Najeriya da suka yi tattaki suka je har ƙasar Nijar suka gana da shugaban ƙasar mulkin soji na Nijar wato General Abdulrahman Tchiani. A yanzu haka insha Allahu za mu kawo muku jawabi daga bakin ɗaya daga cikin 'ya'yan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi wanda da shi aka yi wannan tafiya. Za mu kawo muku cikakken bayani da ya yi a game da shi ma tattaunawar da a game da tattaunawar da aka yi da shugaban ƙasar Nijar ɗin da kuma irin achieving, irin karrama su da aka yi, wanda ya yi wannan bayani a cikin harshen Faransanci. A cikin 'ya'yan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi an tafi da mutane biyu, an tafi da Sheikh Sheikh Alhaji Sayyidi Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, sannan kuma da Sheikh Dr. Sayyidi Aminu Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Insha Allah wannan bayanin zai zo ne daga bakin Sayyidi Aminu Sheikh Dahiru Bauchi kamar haka.
Nous sommes venus ici juste pour entendre ce qui s'est passé, parce que nous étions au Nigeria avec notre président, président Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Nous avons rencontré, nous avons parlé avec lui à propos des trucs qui passaient ici au Niger. Et nous avons parlé avec lui pour que il ne peut pas faire quelque chose mal, il faut attendre un peu. Donc c'est la raison pour laquelle nous sommes venus ici au Niger. Et le Premier ministre nous a bien accueillis. Alhamdulillah, le président aussi il nous a bien entendu. Et tout ce qu'ils ont dit, Inch'Allah, on va aller chez notre président, le président du Nigeria, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, pour lui expliquer tout ce qui s'est passé. Comme ça, Inch'Allah, avec le dialogue, tout va bien. Nigeria et Niger, nous sommes comme famille, quoi. Donc, on ne peut pas faire quelque chose entre nous. Tout ce qui est entre nous, c'est la paix, c'est pas quelque chose de grave.
To, a jawabin Sayyidi Amin Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan da ya gabatar da harshen Faransanci, inda yake bayyana wa duniya yacca soja hukumar ƙasar Nijar ta karɓi tawagar malaman da suka je ƙasar Nijar ɗin gaba ɗaya yin sulhu da su gwamnatin sojojin, gwamnatin soji da take mulki yanzu a Nijar, inda ya bayyana yacce aka karrama su ko kuma aka karɓe su hannu biyu, kuma gwamnatin ta ƙoƙarin ta karɓi kokensu, ta yadda da cewa za ta zauna sulhun da ƙungiyar ECOWAS, inda ya bayyana cewa Allah ya yarda idan suka komo gida za su duk abin da aka tattauna za su sanarwa da shugaba Bola Ahmed Tinubu, kuma yana sa ran Allah ya yarda Bola Ahmed Tinubu idan a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ECOWAS zai ji daɗin wannan tattaunawa da aka zo aka yi ta buɗe hanyar sulhu da ƙungiyar ECOWAS. Wannan shine takaitaccen abubuwan da yake faruwa a halin yanzu. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mu ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai tare da don wayarwa da al'umma kai akan addinin musulunci, tare da ci gaba da kawo muku kuma abubuwan da yake faruwa a game da wannan rashin jituwa da aka samu tsakanin Nijar da Najeriya da ƙungiyar ECOWAS, wato ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.